Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske, kashi na 43.
Ko da suka isa airport ɗin, sai direban ya fita daga motar, ya ciro masa jakarsa da ke boot, ya aje jakar, sannan ya tsaya a nan wajen yana jiran fitowarsu. Daga cikin motar Diya ta riƙe hannun Tauƙir, ƙwalla na cika mata ido, shi kuma sai ya kalle ta yana murmushi. Menene? Ta girgiza masa kai, wanda ya bawa ƙwallar da ta taru a idonta damar zubowa. I will miss you. A hankali Tauƙir ya buɗe hannayensa ya saka ta a tsakiyarsu, sannan ya rufe. Zan yi kewarki fiye da yadda za ki iya tunani. Ta ɗago daga jikinsa tana share ƙwalla. Hannayensa ya ɗora a kan fuskarta, sannan a hankali ya matso da fuskarsa ya kissing kanta. Diya ta limshe idonta, hawaye na zubo mata. Diya, ya kira, tsinin hancinsa na gugan nata. Idanunta ta buɗe ta zuba su cikin nasa. I love you, ya faɗa, sannan a hankali ya fara kissing bakinta. Kafin ya sake ta ya ƙara rungume ta. Har ya fice daga motar Diya bata daina kuka ba. Kuma kukan nata ne ya sa Tauƙir jin kamar kai ya tafi ya barta ita kaɗai. Amma ya zai yi? Dole ne ya bi umarnin Abba, haka suka rabu, kowa zuciyarsa na cike da zulumin rayuwa ba tare da ɗan uwansa ba. Salami. Da sallama ta tura ƙofar shiga falon gidan su Boy, kafin ta dakata daga bakin ƙofar tana kallon Ammi, wato mahaifiyar su Boy da Hisham. Kuma Hisham da Boy ɗin na zaune a falon. Harara ta wurga wa Boy, sannan ta ƙarasa shigowa cikin falon. A kusa da Amma ta zauna tana gaishe ta. Lafiya lau Kandi, ya karatu? Alhamdulillah. Ya Hisham ya sauƙin jiki? Ta ƙara da yi wa Hisham jaje. Hisham ya dube ta fuskarsa ɗauke da ɗan murmushi. Jiki da sauƙi Kandi. Dubanta ne ya kai kan Boy da ke dariya ƙasa-ƙasa. Ta kuma wurga masa harara tana gyara zamanta kusa da Ammi. Ammi, kin san me Boy ya min jiya? Ammi ta girgiza kai. Kandi ta kuma gyara zamanta, sannan ta feɗe mata biri har wutsiya. Cikin jin ba daɗi akan abin da Boy ya yi wa Kandi, Ammi ta dube shi. Boy, me yasa zaka zuba mata baƙin abu a cikin kayanta? Boy na ci gaba da ƙunshe dariyarsa ya ce, Ni ba ni ba ne. Ƙarya kake, na san halinka wallahi. Ko ka fara ba zan yi ba idan na ce kai ne. Ka fita idon Kandi Boy, idan ba haka ba sai na saɓa maka, ta faɗa cikin faɗa. Kuma fa Ammi, ni ban san me ya saka min ba. Sai tsoro nake kan na je kashin jaki ne ya sa na kuturce, ko wani cutar ya kama fatata. A wannan karan Hisham ma sai da ya dara, saboda yadda ta yi magana a tsorace. A bakin gaskiyarta take faɗin tsoron da take ji na kada fatarta ta lalace. Rabu da shi kin ji Kandi, zan miki maganinsa. Faɗin Ammi cikin rarrashi. Kandi ta gyaɗa kanta tana kallon Boy. Sai da ya saci idon Ammi da Hisham sannan ya mata gwalo. Ta nuna shi da ɗan yatsa tana taɓa cinyar Ammi. Ammi, kin ga yana min gwalo ko? Boy, tashi ka bar falon nan kafin na make ka. Faɗin Hisham. Ya miƙe yana dariya har ya haye sama. Kandi, za ki sha madarar waken suya? Ammi ta tambaya tana duban Kandi. Eh, zan sha. Ammi ta miƙe tsaye ta nufi kicin. Akwai pepper chicken Hisham, kana so na zuba maka? Ammi ta tambaya tana juyowa. Hisham da ke danna wayarsa ya ɗaga kai ya dube ta. Eh, ki sa min, amma kaɗan please. Ok, Kandi fa, kina so? Kamar wadda aka sanarwa da saƙon mutuwa, haka ta zaro ido tana duban Ammi. Wa, ni kaza? A'a Ammi, ba na son cin kaza sosai. Saboda tana sa ƙiba, ni kuma ba na so ne ƙiba na tara teɓa. Kuma kin ga jiya ma da daddare na ci, kan na je na kuma ci ta min yawa ne ƙiba. Daga Ammi har Hisham sai da suka yi dariya. Kin ganki nan Kandi? Sai shegen ƙyale-ƙyalen gyaran jiki. Kamar wata model. Wannan ina jin gaba-gaba ma modeling zaki fara. Faɗin Hisham yana dariya. Ai ta kai ta yi modeling ɗin saboda ‘yata dai kan ba daga nan ba. Kandi ta yi murmushin jin Ammi ta yabe ta. Kafin Ammi ta shiga kicin, ta kawo Hisham pepper chicken ɗinsa.
Sannan ta bawa Salama madarar waken suya. Salama na sha tana bawa Ammi labarin kayan gyaran jikin da take amfani da su. Har ta shanye bata san ta shanye ba. Ammi, ƙara min akwai daɗi. Ta faɗa tana miƙa mata kwaf ɗin hannunta. Ammi ta girgiza kanta. Sai dai ki je ki ƙaro da kanki, ki duba firij yana ciki. To, ta amsa tana miƙewa, sannan ta shiga kicin ɗin ta zubo. Ta dawo ta zauna. Sai da ta shanye sannan ta yi wa Amma sallama ta tafi gida. Tana koma gida ta iske Rafiq zaune a falo yana danne-danne a system ɗinsa. Ya ɗaga kansa ya dube ta. Kandi, daga ina kike? Ta zauna a kafet kusa da mini glass ɗin da ke falon, wanda ta baje takardun zanenta a kai, sannan ta bashi amsa da, na je gidan Ammi ne. Rafiq ya gyaɗa kansa, yayin da ita kuma ta cire hijabin jikinta, sannan ta gyara zaman mayafin abayar da ta ɗaura a kanta. Zanen da ta fara ta shiga ƙarasawa, yayin da Rafiq kuma yake kallon ta jifa-jifa. Tana gama zanen ta ɗago da takardar da ta yi zanen tana nuna Rafiq tare da faɗin, ya Amin, ka ga wannan zanen. Rafiq ya ɗan kalli zanen, sannan ya dawo da dubansa kan screen ɗin laptop ɗinsa yana amsa mata da, zanen Amoeba ɗin ya yi kyau.
Kandi ta zaro ido, sannan ta miƙe tsaye ta zauna akan kujerar da yake tana faɗin, "Amoiba, ya Al'amin, ba fa amoiba ba ce, kaza ce na zana." Cak Rafik ya tsaye da yatsun hannunsa da ke danna laptop ɗin, sannan a hankali ya juyo ya kalle ta, kafin ya kai hannunsa yana sosa wuyansa, tare da karɓar takardar da ɗaya hannunsa. Kandi ta sakar masa zanen tana dubansa. Rafik ya dunƙule hannunsa ya ɗora akan bakinsa, yana hana dariyar da ke cinsa fitowa. "Kandi, dama akwai kaza mai ƙafa huɗu?" Ita kanta Salaman sai da ta yi dariya. "Ba fa kafa ba ce, fuka-fiki ne." Ta faɗa tana nuna masa abin da ya ɗauka cewar kafar kazar ce. Rafik ya ƙyalƙyale da dariya. "To ai na ɗauka cewa ƙafa huɗu gare ta ita kazar taki." Suka kuma yin dariya a tare. Rafik na ci gaba da nazarin zanen. Ta ko ina abin bai kama da kazar da take faɗa ba. "Tsaya na zana miki kaza," ya faɗa yana ɗaukan fensil. Ya ɗora takarda akan cinyarsa, sannan ya durƙusa ya fara yin zanen akan wata takarda ta daban.
"Kalli wannan," ya faɗa yana nuna mata takardar. A take Kandi ta saki baki tana kallon takardar. Ganin fuskar ta sak zane akan takardar. A ta da gilashin idonta sai da ya zana. Hannu bibbi ta kai ta karɓa, idanunta na cika da ƙyallin murna. "Wow, wow, wow, ya Amin. Your drawing is truly magnificent. You have created something that is both visually stunning and deeply meaningful. I'm impressed by your drawing. Kuma fa ni ce, ya aka ka iya?" Rafik na murmushi ya ce, "Saboda na iya zane. Amma kaza ka ce min zaka zana ai. Zane kike so ko na kaza?" "A'a, ni wannan ɗin ma ya min kyau. Thank you." "Don't mention. I bought you this." Ya miƙa mata barima hancin da ya siyo mata. Ɗazu yana dawowa akan hanya ya gan shi, kuma yana kallon abin hoton fuskar ta ya haska a cikinsa. Ya lura da tana da bulin hanci, amma kuma ba ta saka masa komai. Shi yasa ya siyo mata don ta riƙa sawa. Yana so ya ga yadda zai yi mata kyau. Ta kai hannu ta karɓa, murna tana ƙara ninkuwa. "Na gode ya Amin, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya baka mace ta gari." Dum zuciyar Rafik ta doka. Hakan ya sa ya kalli agogon hannunsa na hagu, bugun zuciyarsa ya ƙaru. Idanunsa ya janyo ya dawo da shi kanta. "Kefa?" Ya tambaya ba tare da ya san sanda magana ta fito daga bakinsa ba. Salama da ta saka abin hancinta a ɓangaren dama ta kalle shi cikin rashin fahimta. "Ni kuma?" Kuma sai da ta yi magana sannan ya gano subul da bakan da ya yi. Idanunsa ya limshe yana jin ina ma bai furta magana ba. Sai dai kuma ita magana zarar bunu ce. Salama ta ci gaba da kallonsa. Wani abu da bata san sunansa ba na cika zuciyarta. Ita dai kam ta sani cewa Al'amin na burge ta. Wataƙila dan yana da kirki ne, ko dan yana nuna mata kula, ko kuma dan irin abubuwan da yake yawan bata a matsayin kyauta. Amma ko ba dai me, ita dai ta san yana burge ta. A duk sanda zai yi magana daɗin muryarsa kan sawa ta ji muryar tasa kamar ta hammanta. Kuma har yanzu ta kasa yarda da cewa Rafiq ba Indiya ba ne. Yanda yake magana ma wani abu ne na musamman, saboda yanda haƙwaransa ba su cika bayyana ba yayin maganar tasa. Dogon hancinsa da zai sa ka zaci bakinsa zai faɗa. Idanuwansa da yake ɓoyewa a bayan farin glasses kamar dai ita, da kuma ta dakata da karanto wasiƙar jakin da ta yi nisa a ciki. Tana kallonsa yayin da ya buɗe idonsa. "Ina nufin kin yi farin ciki da wannan?" Ya faɗa yana nuna mata ɓarin hancinta na dama, inda ta saka labarimar hancin. Bata ce masa komai ba, dan ta san ba haka zancen yake ba. Shekarunta ba su da yawa, amma ta yi girman da abu irin wannan ba zai ɓoyi a gare ta ba. Shiru ya ratsa falon, kallon kallo kawai ake tsakaninta da shi. Shi ne fara miƙewa yana duban hannunsa na hagu, dan ya ji zuciyarsa na gab da bugawa ga baki ɗaya. Cikin sassarfa ya haye sama yana jan numfashi da ƙyar, saboda ji yake yi kamar ciwonsa ne ke shirin tashi. A hankali ma ta ja ƙofar ɗakinta ta rufe, bayan da ta gama kallon duk abin da yake wakana tsakaninsu. A bakin gadonta ta zauna, sannan ta ɗauki wayarta ta aika wa da kawu Zakar kira. Bugu ɗaya biyu, a na uku ya ɗaga. "Assalamu alaikum, kawu, ina wuni?" Shi ne abin da ta fara faɗa jin kawu Zakar ya ɗaga kira. "Wa alaikum salam Salamatu, lafiya ƙalau, ya wunin Rafik?" "Rafik lafiyarsa ƙalau, ya sa'an ta Hanne?" Tana nufin matarsa. "Hanne tana lafiya ƙalau. Kawu, dama magana ce mai muhimmanci nake tafa da ita." Daga ɗaya ɓangaren kawu Zakar da ke zaune akan tabarmar da yaransa suka shimfiɗa masa a ƙofar gidansa. Ya gyara zama jin Salamatu ta ce magana da take tafa da ita mai muhimmanci ce. "Ina jin ki Salamatu." "Kawu, a satukan da suka wuce na sanar da kai cewa ‘yar ƙanwata Dija ta dawo gidan nan da zama." Kawu ya gyaɗa kansa, yana hasaso ranar da suka yi waya ta sanar masa da haka. "Kwarai haka ne. To yanzu dai na lura da sun fara son juna ita da Rafik. Kuma sai na ga ya kamata a ce mun haɗa su aure. Ko ba komai zumunci zai ƙara ƙulluwa. Kuma kaga shi ma Rafik ɗin ya huta da zaman gwauranci." Kawu yayi dariya irin tasa ta dattijai. "Lalle Salamata kin yi hasashen da ya dace. Dan wannan abin da kika yanke shine abin da ya kamata. To yanzu kin ji daga bakin su? Ma'ana kin tabbatar da abin da kike hasashe?" Ma ta yi murmushi. "Kawu, Da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Da Rafik da Kandi babu wanda zan ce ga yadda za a iya ce ba haka ba, saboda haka bana jin wannan. A'a Salamatu, kin san yaran zamani fa, ki dai tambaye su ki ji. Ma ta gyaɗa kanta, zan yi haka. Amma sai dai na tambayi ita Kandin, saboda Rafik dai kam gabaki ɗaya na gama ganin alamar soyayya ta tare da shi. Kawu ya kuma yin dariya. To hakan ma yayi Salamatu. Yanzu zuwa yaushe kike ganin ya dace a tsaye da ranar bikin? Ai tunda biki na gida ne gaba ɗaya bana so ya ɗauki lokaci. Daga zarar na tambayi Kandin zan sanar maka. Sai ku zo don a ɗaura auren, saboda gaba ɗaya bana so ya wuce nan da sati. To Allah ya tabbatar, Allah ya sanya alkhairi, ya sa da ranmu za a yi. Allah ya miki albarka Salamatu. Ma ta yi murmushi, amin. Daga haka wayar tasa ta ƙare. Ta aje wayar tana murmushi, don wannan shine abin da zuciyarta ta raya mata tun a ranar da ta fara lura da alamun son Kandi a zuciyar Rafiq. Diya. A hankali ta shafa addu'ar da ta yi yayin da take zaune a tsakiyar gadonta. Ta shirya tsaf don yin bacci. Kanta ta juya ta kalli side ɗin da Tauƙir yake kwanciya. Murmushi ta yi. Dan da a ce yana nan da yanzu ta gan shi kwance a wurin. Yana mata magana ko yana bata labari ko yana faɗa mata yadda yake son ta. A hankali ta kwanta akan gadon, kuma har lokacin bata daina kallon gurin da yake kwanciya ba. Hannunta na dama ta kai ta ɗora a gurin, sannan ta limshe idonta a hankali. Wata ƙwalla na sulalo mata. "I wish you were here, Mr. Perfect." Ta faɗa tana tuna yadda suka yi waya ɗazu, yake sanar mata cewa ya yi kewarta. Fulan da ya saba kwanciya a kai ta ɗauka, ta ƙanƙame shi tana jin yadda kewarsa ta cika kowane lungu da saƙo na zuciyarta. Rafik. Baki sake yake kallon Ma da ta gama faɗa masa cewa ya je ya samu Kandi ya faɗa mata cewa yana son ta. Zuciyar shi ta shiga dokawa da ƙarfi, ba wai don tsoro ko taraddadi ba, sai don farin ciki da nishaɗin abin da ya cika zuciyar tasa har yana zuba. A hankali ya juyar da kansa gefe, sannan ya murmushin da ya san ma ba za ta gani ba. "Magana fa nake maka, kai min shiru." Ya juyo ya kalle ta da sauri, sannan ya gyaɗa mata kai. "To ma, zan yi, amma yanzu je na ɗauko ta a center sai na faɗa mata a can." Ya ba ta amsa cikin harshen Fulatanci, kamar yadda ita ma ta yi masa Fulatancin. Ma bata ce masa komai ba har ya fice daga falon. Har Rafiq ya kai center su Kandi, murmushi ya ki barin kan fuskarsa, don ya san wace ce Kandi. Tana da bambanci da Nadira sosai, kuma cikin wata iriyar sa'a yana zuwa ya ganta tsaye a bakin gate tana jiransa. Tana ganin motarsa ta nufe ta da sauri, sannan ta buɗe gidan gaba ta shiga ta zauna. Teddy bag ɗinta ta sauke tana gyara zaman gilashinta. Shi kuma kawai ya kafe ta da ido yana kallo, kamar yau ya fara ganin ta. Fuskar nan smooth, babu ƙurji ko wani abu mai kama da shi. Gashi shesheki take yi kamar wadda ta yi wanka da mai. Ta yi kwalliya a fuskar tata, amma babu jagira. Lipstick kawai ta saka, sai wannan zoben hancin nata da ya ƙara wa hancin nata kyau. Gilashinta kuma peach color ya ƙara wa fuskar tata kyau. "Ya Amin, mu je." Ta janyo shi zuwa zahiri. Da haka ya dube ta sosai, sannan ya tayar da mota suka fara tafiya. "Ina boy?" Ta ji ya tambaya. A lokacin da ta cire glasses ɗin nata ta goge shi. Glasses ɗin ta mayar idonta sannan ta dube shi. "Wannan ɗan wuta cikin ne zai tsaya har yanzu ba tare da ya tafi gida ba? Ai ana tashi ya kwashi abokansa a mota suka tafi." "Nadiya fa?" "Ya Abdul ya zo ya ɗauke ta. Sai da suka ce na zo su sauke ni, na ce za ka zo ka ɗauke ni." Ya kuma dubanta. Idan sai zarce kan ɗan kyakkyawan bakinta da yake peach color, wanda ta shafa wa lipstick pink color. Idanunsa ya ɗauke a sanda ita ma ta juyo ta kalle shi. "Ya Amin, ina za mu je ne? Na ganin kamar ba hanyar gida ba." Ta faɗa tana duban inda ya nufa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ɗauke hannunsa akan stiyarin motar, sannan ya saka ta a self driving mode. "Tambaya ta za ta faɗa miki." Ya faɗa yana nuna mata wani screen da ke gaban motar. Kandi ta kalle shi, sannan ta ɗauke kai ba tare da ta ce komai ba, saboda kallon fuskarsa yayin da yake magana kan sawa ta ji kamar tana tafiya ne akan gajimare. Daga lokacin babu wanda ya sake magana a cikinsu, har zuwa sanda suka iso National Children Park and Zoo. Kandi ta ɗaga kai tana kallon gurin, a sanda ta tsinkayo muryarsa cikin faɗin "Fito." Ta gan shi tsaye daga side ɗin da take, sannan ya buɗe mata ƙofar. Sai da ta kalli idanuwansa da ke bayan glasses, sannan ta fito daga motar. Tafiya suka fara yi tare, ita dai ta rasa abin da ya kasa wurin. A lokaci guda kuma tana ƙara yi gurin kallo, don ya burge ta ba kaɗan ba. Kuma gurin bai cika tarkacen mutane ba. Jifa-jifa suke haɗuwa da mutane, wasu a kan doki, wasu kuma a ƙafa. Ga namun daji da take gani cikin keji, ga kuma wani dogon dutse da take iya hango shi tun daga inda suke. Sannan wurin akwai yalwar bishiyoyi, ga kayan wasan yara ta ko'ina. Da haka suka nufi wata rumfa da ake sayar da drinks. "Hot chocolate please, amma ban da gishiri." Fadar Rafik yana zaro wallet ɗinsa, amma mai sayar da drinks ɗin ya ce babu hot chocolate, sai dai smoothie da cocktail. Ya dubi Kandi da ke kalle-kalle kamar wuyanta zai karye. "Kandi, za ki sha smoothie?" Ta dube shi tana girgiza kai.
Orange mocktail nake so. Rafiq ya miƙa mutumin kuɗi. Ka bani smoothie, ita kuma orange mocktail. Ya karɓa sannan ya ba su abin da suka buƙata. Daga haka suka zarce gurin wasu rumfuna masu ɗauke da abin zama. Zama suka yi, Kandi ta fara shan mocktail ɗinta, shi kuma sai ya kasa shan smoothie ɗin. Ya tsaya yana tsara yadda ya kamata a ce ya bayyana mata sirrin zuciyarsa. Ya Amin, ta kira, ya juyo ya kalle ta. Me yasa baka cin gishiri? Ya yi murmushi sannan ya kauda kansa daga barin kallonta. Ya shiga kallon wani kogi da ke bayan wannan babban dutsen. Saboda ina da ciwon zuciya. Kandi ta zaro ido, a lokaci guda kuma leɓenta na sakin straw ɗin da yake cikin jar ɗin mocktail ɗin da take sha. Ciwon zuciya ana zaune ƙalau? To a shekarunsa shi ko me zai sa shi ya kamu da ciwon zuciya? Kuma mata masa tambaya ne saboda a duk lokacin da za su yi girki, ma tana faɗa mata cewa kada ta saka wa Rafiq gishiri a cikin abincinsa. Ya Amin, me ya zafi haka? Ta tambaya idan tana tara kwalla. Jin muryarta na rawa ya sa ya dube ta. Dariya ta bashi yadda ta ɓata fuska tana shirin yin kuka. Ke, kar ki sa ni a bakin duniya, Kandi. Dama can ni da ciwo na na taso, saboda da shi aka haife ni. Na gada a gurin mahaifina ne, kuma ciwon zuciyar da nake fama da shi yasa nake ɗaura agogo biyu. Ta dubi hannayensa sannan ta kalli fuskarsa. An ce masu fama da ciwon zuciya da wuri suke mutuwa. Ya mata murmushi yana girgiza kansa. Ba kya so na mutu kenan? Ta gyaɗa masa kai da sauri, har zuciyarta take faɗin cewa ba ta so ya mutu. Idan akwai wanda mutuwarsa za ta ƙara ƙuntata mata zuciya, to bai wuce shi da ma ba. Dan a yanzu su kaɗai ne dangin da take da su. Kandi, Rafik ya kira. Ta dube shi tana goge guntun ƙwallon da ta zubo mata ta ƙasan gilashin idonta. Me yasa ba kya so na mutu? Saboda bayan kai da ma bani da kowa. Tun bayan rasuwar dangina na rasa kowa. Na ɗauka cewa ni kaɗai zan mutu a cikin wannan duniya mai ɗauke da baƙin duhu. Amma bayan haɗuwata da kai sai ko ina ya haske, ya Amin, kai ne haske na. An zo wurin, ya faɗa a ransa yana gyara zamansa, ya fuskance ta sosai. Sannan ya gyara murya, ya sosa wuyansa, ya zuba idanuwansa a cikin nata. Kandi. Na'am, ta amsa a hankali. Ɗazuma ta same ni da wata magana, ta ce tana so ta haɗa aure na da ke, amma kuma ba ta so ta yi miki dole. Don haka ta ce na fara tambayar ra'ayinki akan hakan. Shiru na wucewar minti ɗaya. A cikin wannan shirin, babu abin da yake aiki a cikin jikin Kandi banda kwakwalwarta da kuma zuciyarta da take raba jini a gangar jikinta. Bakinta buɗe take kallon Mr. Kyamkyam da yake faɗa mata cewar wai ma tana son ta haɗa aurenta da shi. Bata gane zancen ba. Akwai wani abu da jimlar ta yi missing, kuma ba komai ba ne face ra'ayinsa akan auren. Ta haɗe yahun bakinta da ya ƙi rufuwa, sannan wata tambaya ta subulo daga bakin nata ba tare da ta sani ba. Kai me ra'ayinka akan auren? Mamaki ya hana Rafik magana. Wato ba za ta faɗi ra'ayinta ba sai ta ji nashi. To ai kuwa shi yake da cikakken ra'ayin aurenta. Don haka ba tare da gargara ba ya ce, na amince. Me zai sa na ƙi amincewa? Me yasa ba za ka ƙi amincewa ba? Ta da masa da tambayar, saboda ina son ki. Ina son zama da ki. Kandi, ina son aurenki. Kuma na amince da hakan da dukkan zuciyata. Maimakon ta yi magana, sai ta irin abin da ya yi wa ma ɗazu sanda ta masa magana, wato kawar da kanta gefe tana murmushi. Shi kuma sai ya yi dariya. Wace amsa zai buƙata da ta wuce wannan? I love you, my Candy, ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Ita kuma ganin kamar abin da take zaune a kai ya mata kaɗan saboda kunya, ya sa ta miƙe za ta bar gurin da sauri. Ya bi bayanta da kallo yana murmushin da yake fitowa tun daga ƙasan zuciyarsa. A cikin satin kawo Zakar da iyalansa suka zo Abuja, yayin da aka fara shirye-shiryen biki. Dan mata ce ba ta so bikin ya ɗauki lokaci. Tun bikin saura sati ɗaya, mata kori Rafik daga gida. Ta ce ya je can gidan Shu'aib ya dinga kwana a can. Aka ce kwanci tashi asarar mai rai. Haka kwanakin bikin suka karato. Daga gidan ma babu wani event da za a yi, saboda ta ce ita ba ta son wannan bid'ar. Da haka walima kawai za a yi ranar ɗaurin aure. Rafik kuwa abokansa sun shirya liyafa cin abinci a wani hotel bayan an dawo daga ɗaurin aure. Daga Aga Mansion, Abba da Abi ne kawai za su samu halartar ɗaurin auren, kasancewar har zuwa lokacin Tauƙir yana Dubai.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady.